I'm gonna do my
Littafin Karagar Mulki. Idan masu sauraro ba su manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne a inda mai karatu ke faɗin matan sarki su 11 ne, sai da suka zamo ba su da kishi da tafi mahaifiyar Yarima Kanzal. Babu wacce take ƙaunar Yarima Kanzal a cikin su face mahaifiyarsa Lamisa. A cikin matan sarki akwai wacce ba taɓa haihuwa ba, ana kiranta da Jalila. Jalila ta kasance amaryar sarki, don haka ita ce matar da sarki ya aura a ƙarshe, kuma ita ce mafi ƙanƙanta a duk cikin matan nan 10 na sarki. Shekarun Jalila sun haura 18. Jalila ta kasance kyakkyawar budurwa a barkwatance, kuma a wannan lokaci da shekara 3 kacal Yarima Kanzal ya girme ta. Asalin mahaifiyar Jalila, Sarkin Kairus ya baiwa mahaifinsu Yarima Kanzal auren Jalila ne ba don komai ba sai don saboda tsohon wani buri da yake so ya cika. Kuwa ya gagari iyayensa da kuma kakanninsa cikawa. Ba komai ba ne burin, shine a cikin yankin ƙasar Hindu akwai wani sihirtaccen kogi wanda ba a shiga cikinsa domin ɗebo ma'adanan ƙasa da suke wanzu a cikin ƙarƙashin kogin. Sama da shekaru 300 baya, babu wani mahaluki tsuntsu da ya shiga cikin kogin face ya zama gawa. Babu daga inda ba a gayyato bokaye ba domin su karya asirin da yake kashe mutane da dabbobi da tsuntsaye a cikin wannan kogin, amma babu wanda ya karya wannan asiri. Gaba ɗaya sarakunan da suke mulki a ƙasar Hindu sun kasa gano asalin wanda ya sihirta wannan kogi, bare su sami hanyar da za su karya asirin. Haka bisa dole aka kewaye kogin kuma aka rufe shi, aka hana kowa da komai raɓarsa, domin sama da dakaru 3,000 ne suke gadin wannan kogi. Kafin asirce kogin, masana albarkatun ƙasa sun gane cewa inda za a shekara 1000 ana haƙo dukiyar da ke cikin wannan kogi daga nau'in zinari, lu'u-lu'u, to da wannan dukiya ba za ta ƙare ba. Duk wani sarki da ya hau mulki a ƙasar Hindu da wannan baƙin ciki yake mutuwa na rashin samun damar wannan ɗebo dukiya da ke cikin kogin wanda aka yi wa laƙabi da Bahar Lahirim. Ashe ba wani bane ya asirce wannan kogi na Bahar Laharim ba face kakan Gimbiya Jalila na huɗu. A dalilin kogin ya yi yaƙi da ƙasar Hindu sau 9 domin ya sami damar shiga kogin ya ɗebo dukiyar da ke ciki, amma bai sami nasara ba, saboda duk sa'ad da aka yi yaƙin kare jini biri jini ake yi, sai dai ya haƙura bisa dole ya haɗa raguwar mayaƙansa ya koma gida. Bayan an yaƙi na tara ne, wanda shine na ƙarshe, sai ciwon zuciya ya kama sarkin ƙasar Ramhas, ya kwanta cutar ajali. Kafin ya mutum ne ya tara hadiman fadarsa ya ba su dukiya mai ɗimbin yawa. Su bazama a cikin duniya neman bokan da ya fi dukkan bokayen duniya ƙarfin sihirin tsafi. Sai suka shafe shekara 6 suna yawo a duniya, sannan suka riski wani boka wanda ake kira da suna Debul Usara. Wani akasi da suka yi shine hadiman sun riski boka Debul Usara shi ma kwance yana kan cutar ajali. Bayan sun gabatar da buƙatar sarkin nasu ga boka Debul Usara, kuma suka ajiye masa jakunkunan dinari manya-manya guda 9 a gabansa, sai boka Debul Usara ya yunƙura da ƙyar ya miƙe zaune ya leƙa cikin jakunkunan kuɗin. Ko da ya arba da maƙudan dinarin da aka kawo masa, sai ya bushe da dariyar farin ciki, daga can kuma sai ya fashe da kukan baƙin ciki. Al'amarin da ya matuƙar baiwa hadiman sarkin mamaki kenan, haɗe daga cikinsu ya dube shi: "Ya kai mafificin bokayen duniya, ina dalilin wannan kuka da dariya taka duk a lokaci guda haka?" Sa'ad da boka Debul Usara ya ji wannan tambaya, sai ya kawo gauran numfashi ya ajiye, sannan ya dubi hadimin da ya yi masa wannan tambayar ya ce.
To domin jin amsar da Boka Devil Usara zai ba wannan hadimi, sai a tare mu a shirinmu na gaba wanda za mu gabatar muku a gobe insha Allahu. Kasance da Hausa Official TV domin jin ƙatattun labarai, labaran wasanni, labaran duniya da kuma littattafai na zamani. Mun gode, a yi subscribing Hausa Official TV.